Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar aika sojojin Amurka zuwa Najeriya idan gwamnati ta gaza ɗaukar matakai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana shirin da ya yi domin ɗaukar matakai kan Najeriya. Trump ya yi barazanar kai farmakin sojoji a Najeriya tare da dakatar da duk wani tallafin ƙasashen waje idan gwamnatin Najeriya ta ci gaba da barin ana kashe Kiristoci. Trump ya wallafa a kafar sada zumunta ta dariyarsa ta gano yayin da ake zargin Najeriya da kisan Kiristoci a ƙasar. A ranar 31 ga watan Oktoban 2025 kuma Trump ya yi barazanar sanya takunkumi kan Najeriya, yana mai bayyana ta a matsayin kasa mai matsalan yancin addini. Sai dai gwamnatin Najeriya ta karyata ikirarin, tana cewa ƙasar ba ta nuna wariyar addini ko hare-haren suna shafar kowane ɓangare. Najeriya, wacce ke da mutane miliyan 220, ita ce mafi yawan jama'a Afirka, kuma rabin al'umman musulmi ne, rabin Kiristoci, inda ƙungiyoyin ta'addanci irin su Boko Haram ke kai hare-hare a kullum. Wannan ya janyo salwantar rayuka daga ɓangarorin biyu, Kiristoci da Musulmai, yayin da hukumomi ke ƙoƙarin kawo ƙarshen sa. Sanarwar ta ce idan gwamnatin Najeriya ba ta dakatar da cin zarafin Kiristoci ba, zai aika da sojojin Amurka cike da makamai domin share 'yan ta'adda masu kisan gilla. A cewarsa, "Ina umurtar ma'aikatar yankinmu ta fara shirin idan muka kai hari zai kasance mai tsauri kamar yadda waɗannan 'yan ta'adda ke kai wa Kiristoci masu daraja hari." Masu sharhi sun ce maganganun Trump na iya tayar da tarzoma, yayin da wasu ke ganin matsalar tsaron Najeriya ta taɓarɓare sosai. Hukumomin Najeriya dai sun ce suna ɗaukar dukkan matakai da suka dace domin kare yancin kowa ba tare da nuna bambanci ba. A hali yanzu ana sa ido ko gwamnatin Amurka za ta ɗauki mataki a zahiri, musamman ganin irin saurin matakai da Trump ya yi gargaɗi da shi kan abin da ya kira kare yancin addini. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.